Gaba da wannan a zaman. Eh, an yi addu'a. Kan kalla.
To sai an riƙe su ka biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kamin in ce komi sai in ba da haƙuri, saboda wannan taro an sa shi ƙarfe 11, amma ga shi sai bayan 12 Allah ya kawo mu. Sai a yi haƙuri saboda mun samu uzuri na direban mota ta ɗaya daga cikin motocin, mun yi sallama da shi lafiya lau bayan magariba, an ce ya je ya aje mota. Ya je ya aje mota, ya hau mashin ɗinai, sai kaddara ta same shi. An ka buge shi kuma ya rasu. To wannan shi dalilin da ya sa muka ɗauki lokaci ba mu zo ba. Don Allah a yi haƙuri. Eh, don Allah a yi haƙuri. Masha Allah. Amin, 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 amin. Masha Allah. Madalla. Yawa. To, kamar yadda kuka gani, Allah ya kaddari an ba da notice na a taru yau saboda jawabi game da abin da an gaba gare mu. To muna godiya ga Allah da ya kaddari an taru, kuma Allah ya kawo ku lafiya. Muna roƙonsa kuma mu yi deliberation lafiya lau, kuma a watsa lafiya lau, kowa ya koma kuma gida lafiya. Wannan shi ne. Abin da yake nan, dukkanmu ko wasunmu sun san cewa kowace shekara akan yi maulidin Sheikh Ibrahim Inyass. Shekarar da ta gabata an yi a Zamfara State, wadda ta biyo mata kuma an yi a Sokoto State. Sai gashi bana mu ma mun nema tare da jihohi guda biyar, kowa na son a je wurin shi a yi. Allah ya ba da nasara muka samu za a yi shi a Kebbi State. To wannan ba ƙaramin nasara ta muka samu ba. An sa lokacin yin maulidin nan da yardarsa in muna raye, 18 ga watan 2. 18 ga watan 2 ya zo daidai da saura sati ɗaya a yi zaɓe. Kun ga kenan very crucial period, wadda in Allah taimake mu muka samu wannan, muka samu nasara kuma zai kasance haka in Allah ya so ya yarda. To, wannan rana an sa ta ne don wasu na mamaki, me yasa za a sa wannan rana? Ai kamata a sa kila sati 3 ko sati 4 kamin zaɓe. To, mun tafi Kaulaha, mun sadu da su da su adda wannan lalurat na cewa to ga mun zo muna son a samu rana da za a yi mauludi a Kebbi State. Su ma suka duba tasu kalanda, tunda kowa na da nashi uzuri da abin da ya sa gaba. Suka ga cewa to su kansu suna da wannan mauludin na Sheikh Ibrahim sati 2 kamin namu zaɓe. To mun ce su to sati 2 ka kenan su ba za su samu nasu ba. To shi kenan. Sun ce in muna iyawa sun ba mu sati ɗaya kamin zaɓe, 18 kenan ga watan 2, 2023. To an ce a beggar has no choice. Tunda su ne adda abin nan, ko mu su ne muka ce su ba mu rana, to ga wanda sun ka ba mu. Sannan bai kamata wannan a yi shi bayan zaɓe ba. Kamata mu yi wannan maulidi da yardarsa kamin zaɓe. To wannan rana ce. To yan uwa, da yake an samu haka, dole mu kudufa kenan da shirye-shirye. Shirye-shirye kuma ba zai yiwu mutum guda ko mutum biyu ko kwamiti guda ko kwamiti biyu ba. A'a, abu ne wanda in Allah su yarda, duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya na Kebbi State ya kamata ya sa hannu nai.
Ya kasance an kai ga nasara. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, muna da majalisa ta haɗin kai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ta Kebbi State, wanda membership nashi an yi drawing nashi daga kowace emirate. Muna da emirate huɗu: Gwandu, Argungu, Yawuri, Zuru. To, wannan kwamiti na haɗin kai, kowane akwai members a cikin wannan kwamiti. To, mun zauna mun yi zama, muka ga cewa to wannan abu gagarumi, kamata ya yi a yi kwamiti, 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 kwamiti. Don me? Don a samu nasara. Wannan kwamiti da ake son a yi kuma, kowa da kowa zai zama participant. In baka wannan kwamiti, kana wannan. In baka wannan kwamiti, kana wannan. Saboda haka abu ne na kowa da kowa daga cikinmu. So muna son kuma ku a ba da haɗin kai, a taimaka muna da shawarwari da kuma abubuwan da ya kamata a yi. Duk wanda ya cancanta a sa shi wuri kaza, ya fito ya ce mu da gashi, sai a ɗauke shi. Me zai hana? Tun da abubuwa namu na mu dai ba, abu ne namu na mu duka. Hannu ɗaya ba ya ɗauka jinka. To yanzu muka zo muka haɗa, in Allah ya yarda za mu samu nasara. To, ‘ya'yan shehu za su zo, jikoki ne za su zo, sa'annan manyan manyan baƙin 'yan ɗariƙa na ƙasashe daban-daban na duniya duk za su zo. To, dukansu muna neman albarkacinsu. Mu ma muna tamu albarka, amma muna neman kuma albarkacin wayanda muka ganin suna da kusanta. To, duk za su zo nan birnin Kebbi insha Allah. Saboda haka mu daure, mu hito, mu yi hidima. Hidima kuma ba sai na ba da fasararta ba. In aka yi ta, alherin da zai biyo bayan an yi ta ba kaɗan na ba. Babu kuma form da ba za ta ɗauka ba. Kana yin hidima da abin da Allah ya baka na dukiya, kana hidima da abin da Allah ya baka na ilimi, kana hidima da abin da Allah ya baka na ƙarfi. Duk wannan hidimomi na. ‘Ya'yan shehu kuma in suka zo, kun san akwai ɗawainiya. Ba mu cewa mu zauna ga gwamnati, komi gwamnati ta yi muna. Muna da yawa, ba mutum guda ba, mutum biyu ba. So, mai taro, mai sisi, mai sule, mai naira, kowa ya sa albarkacinsa. Ba sai mun kwanta mu gwamnati ba. Gwamnati muna son taimakonta, ba mu cewa ba mu so, muna so. Amma son muka yi mu nuna mu kanmu da yardar Allah muna iyawa. Ko ba mu iyawa? To, alhamdulillah. To, in haka ne, muna son kowace zawiya, su 'yan kwamiti da suke cikin wannan main kwamiti na haɗin kai za su zo da yadda ya kamata kowa da kowa ya participating. Ba zan ce ga yadda za a yi a tattara kuɗaɗe ba, ba zan ce ga yadda za a yi kowa ya participating ba. A'a, kowace emirate za su yi wannan. Don Allah, in sun fito da tsari, a yi ƙoƙari a daure, a shiga, a hito, a yi, mu nuna muna iyawa. Tunda mun ce mun yi kowa yawa, in dai sha'anin addini ne, nan dai ƙasar ga, ba Kebbi ba, kowane state in aka ta yi ana gani mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya mun rinjaya. To mu nuna mun rinjaya mana, mu nuna Allah ya yi muna baiwa da muna iya wa kanmu duk abin da mun ka sa kanmu. Wannan mauludi mun muka sa kanmu mu yi shi. To muna sa kanmu mu yi shi kuma mu ce ba mu iya yi ne? Bai yi ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Hakika in Allah ya ba mu nasarar zakkuwarsu aka haɗu a nan birnin Kebbi, alherin da zai sauka ba kaɗan na ba. Don mi? Don duk mun yadda, duk mun aminta da Sheikh Ibrahim Inyass. Ko mun san matsayi ne ba ƙaramin matsayi gare shi ba. Duk mauludi da muka yi ana ba da attribution na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai kaga duk abubuwan da aka gare shi, shi ma Shehu Ibrahim gwargwado, ba an ce ya kai shi ba, amma da shi na da. Shi wannan albarka ita muka biɗa, kuma in Allah so ya yarda, Allah zai ba mu. Saboda haka muna roƙo a daure, a fito kwai da kwarkwata, a yi haka.
Mu da muke nan yanzu cikin wannan hall, mun zama mu ne representative waɗanda ba zo ba. To a yi ƙoƙari su ma a sanar da su haka, a ba su shawara haka, a neme su su ma su ba da nasu goyon baya. In Allah ya so ya yarda, sky an ce is the limit. Sky kuma an san sararin samaniya kenan. To shi a ƙarshe. Kun hannunka na kai can? Saboda haka shi a limit namu mu in mun daure, in mun haɗe kai, mun zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Ba abin da ba mu iya yi in mun so mu yi. To mi ka ba mu so mu yi alheri? Tunda alheri shi a gaba, in babu shi al'amari ba zai yi ba. To ba mu fatar Allah kada ya ba mu damar yin alheri. Allah ya ba mu iko mu yi alheri, Allah ya tabbatar mu da shi, kuma Allah ya tabbatar mu da dukkan abin da yake mai kyau ne. To a wannan zan godiya ƙwarai da gaske da duk wanda Allah ya ba dama ya zo nan. Da duk wanda Allah ya ba iko ya zo nan, da a yi aiki da a yi amfani da abin da aka samu. Ba wannan ba zai kuskure ba. To abin da mu kuskure muna fatar za ku yahe mu. Sa'annan shirye muke mu karɓi shawarwari, shirye muke mu karɓi dukkan abin da ya zan zai sa wannan lamarin a samu nasara gare shi. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi bara a Zamfara, wasu mu nan sun tafi, mi sunan garin, Gusau, wasu mu kuma sun je Kano. To bana in Allah so ya yarda, babu Zamfara, babu Kano, duk za a haɗe nan Birnin Kebbi. Allah ba mu iko mun tafi har Bauchi, mun zauna da shi Shehu, kuma mun roƙe shi, mun nemi alfarma gare shi na cewa Birnin Kebbi fa gari ne na, ya kuma sanni haka tun wannan lokaci ake tare. To muna neman alfarma Shehu, bana nan Birnin Kebbi za a yi mauludi. Kuma muna roƙonka Allah ya baka lafiya, ya ƙaddari ka samu dama zuwa Birnin Kebbi. Alhamdulillah, ya karɓa, ya yarda za a yi haka. Muna son kuma bayan ɗan lokaci kaɗan mu sake komawa don jaddadawa, in Allah ya sa za mu yi haka. Ya ce to shi ya karɓa, yana son kuma in samu yaron, babban yaron shi Ibrahim. Allah ya taimaka kuma Ibrahim na nan cikin Bauchi. Muka shiga, muka tai har inda yake. Aka gaisa irin gaisuwa da yadda ya kamata a yi, ya tarbe mu yadda ya kamata a yi. Na ce to ina da magana da kai. Aka jaye aka bar ni da shi. Na ce to na je wurin baba, ga kuma yadda mun kai da baba. Ina son kai ma Allah da Annabi a daure ya kasance an kawo baba Birnin Kebbi. Ya ce, a tun da baba ya yarda, su mi za su cewa? Sun yarda, kuma ya alƙawalin za a yi haka. To shi ma akai akai muna waya, muna ƙara jaddadawa don dai kada kuma wani abu ya zo ya shiga. To muna kuma roƙon Allah ya tabbatar mana da hakan nan, ya kasance Shehu Ɗahiru Bauchi ya zo, Shehu Kaula duk suna nan, Sanusi Lamido Sanusi yana nan, da duk sauran wayanda aka sani jigajigai ne na wannan tafiya tamu. Insha Allah za su zo na Birnin Kebbi. Saboda haka kamar yadda na faɗa, a ba da taimako kuma a ba da goyon baya, sannan a ba da shawarwari. An ce wawa aka ce abin ne bai ɓaci. Akwai wani karin magana da muke yi. Yauwa. Yauwa, sai dai a ji sirri ne, amma abin ba zai ɓaci ba. To shirye muke na ku taimaka mana da shawarwari da dala za mu duba kuma da dala za mu bi. Mun ɗauki mataki na zuwa kowane babban sarki mai sanda, mu je fada ta yi, mu gabatar da kanmu, sannan mu gabatar da abin da ta yi da mu na wannan maulidi, mu roƙe shi addu'a da kuma goyon bayansa. Allah ya ba mu iko mun tai nan Birnin Kebbi, mun samu Sarkin Gwandu, ya karɓe mu, yi mishi bayani, ya yi kuma alƙawalin taimaka mana da duk irin taimakon da muke so, gwargwadon hali za shi.
Allah ya taimaka kuma mun yi appointment da Sarkin Kabin Argungu, shi ma mun je can mun same shi a fada. Ran nan ma ya ce ba ranar fitowa teta ba, amma saboda mu ne muka zo, zai zo don ya gan mu. To wannan karamawa ta. Shi ma mun gaya mishi ga abubuwan da muke ciki na wannan maulidin da a tafe, muna neman support nasu da addu'arsu da kuma shawarwarinsu. Nan take kai tsaye ce to in dai muna da lacking na masauki, to shi da shi ya bashe shi. To, ya karɓi haka. Sa'annan kuma duk abin da muke so kar mu ji nauyin zuwa mu shaida mushi. To alhamdulillah, kuma za mu je Zuru ran Asabar don mu ga shi ma Sarkin Zuru. Za mu je kamar yadda kuka gan mu da executive namu, mu taru da executive na Zuru Emirate, sannan mu tai wurin Sarkin Zuru da yarda Allah. Bayan Zuru sai mu je Yawuri, can ma mu sadu da Sarkin Yawuri, shi ma mu yi mishi wannan albishir, don albishir ne ba ƙarami ba. Zuwa ya maulidi ba ƙarami abu na ba. To Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu iko. Daga wannan zan ce Ubangiji Allah saka mu kowa da alherin sa, Allah kuma ya ba mu ikon taimakawa bisa ga wannan lamari da muke ciki. Allah ya ba mu nasara, mu yi shi lafiya, mu kare shi lafiya. Kuma in aka zo, duk wanda ya zo, Allah ya sa ya gamsu da abin da aka yi kuma ya koma gida lafiya. Da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.